Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi, 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairu shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun wayi gari lafiya. Gwamnatin jihar Katsina ta tabbatar da kuɓutar da wasu mutane 21 da aka yi garkuwa da su tare da kama wasu mutane huɗu da ake zargi da hannu a wani sumame da jami'an tsaron haɗin gwiwa suka kai a yankin Dargaza da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar. A wata sanarwa da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Nasir Mu'azu, ya fitar a ranar Asabar, ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda, sojoji da 'yan sa-kai ne suka samu nasarar kuɓutar da mutanen. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya bayyana cewa kamfaninsa zai zurfafa haɗin gwiwa da kamfanin mai na ƙasa NNPCL domin ƙara ƙarfafa ayyuka a wato matatarsa da kuma samar da mai ga 'yan Najeriya. Dangote ya bayyana hakan ne a jiya Asabar a lokacin da yake zantawa da manema labarai a yayin rangadin da shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPCL, Bashir Bayo Ojulari, ya kai matatar, inda ya bayyana haɗin gwiwar da damarmaki na zuba hannun jari a matatar tasa. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Jigawa ta buƙaci 'yan jaridu da su ƙara ƙwazo da sanin makamar aiki domin ganin an yaƙi ɗabi'ar yaɗa labaran ƙarya a cikin al'umma. Ƙungiyar ta yi kiran ne a ranar Asabar a yayin wani taro da ta shirya kan azumin watan Ramadan da ta yi wa take da jawabi daga malamai, inda taron ya mayar da hankali kan hatsarin yaɗa labaran ƙarya da kuma gudunmawar aikin jarida a mahangar Musulunci. Tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya ce ga dukkan alamu mazaɓun birnin tarayya Abuja, wato mazauna birnin tarayya Abuja, ba su nuna halin ko-in-kula ba game da yadda zaɓen ƙananan hukumomin birnin ya wakana, bisa yadda aka samu ƙarancin masu fitowa kaɗa ƙuri'a. Shehu Sani ya bayyana hakan ne a wata wallafa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce mazauna birnin da yawa sun fi damuwa ne kawai da a cire dokar taƙaita zirga-zirga da aka sanya don ci gaba da kasuwancinsu. Jami'an runduna ta shida ta sojin Najeriya ta Operation Whirl Stroke sun kama wani da ake zargi ɗan bindiga ne tare da ƙwato harsasai 969 a wani sumame da suka kai a jihar Taraba. Mai magana da yawun rundunar, Laftanar Umar Muhammad ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce an kama wanda ake zargin ne a jiya Asabar a Sarkin Kudu da ke ƙaramar hukumar Ibi ta jihar. Duka duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad, sai nake cewa fatan za mu sha ruwa lafiya.